Babban limamin masallacin Juma'a na barikin sojoji da ke Bukavu, Mejo Muhammad Lawal Yakubu, ya ja kunnen 'yan siyasa da ke takarar mukamai da su kiyaye da doka. Mejo Muhammad Lawal Yakubu ya yi wannan jan kunne ne da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a ta wannan rana. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na da cigaban labarin.
Mejo Muhammad Lawal Yakubu, wanda ya gabatar da huɗubar wannan makon akan halayen da alkali ya kamata ya siffantu da su, ya ce wajibi ne alkali ya zamo mai ƙarfin zuciya ya kuma guji yanke hukunci cikin fushi. Limamin, wanda ya karanto ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan shugabanci da alƙalanci, ya ce Musulunci ya haranta neman mulki. Ya ce Allah na barin duk wanda ya nemi mulki da iyawarsa, kamar yadda ake gani a wurin shugabannin da muke da su a yanzu.
Idan ana so ƙasarmu ta yi kyau, yanda aka samu muka roƙa muka ce Allah ka bamu shugaba wanda baya zalunci, baya da kwaɗayi, kuma Allah ya bamu. Ko waye kai, ko ɗan wata jama'iyya kake, ka san da wannan. Yawa sai dai kawai bai ci ba ne ya hana a ci yanda ake so. To idan ana so a yi haka, sai a taru. Yanzu muke ganin mun shiga cikin wani nau'i ko nau'i na azaba. To mu muka ja kanmu tun farko. Duk abin da shugabanninmu suka yi na alkhairi ba za a faɗa ba. Wancan Juma'a na tunar, bari in ƙara tunatarwa: kowane shekara ana samun fuel scarcity a ƙasar nan. Fuel scarcity every year in this country, we experience it. But this year, did we experience fuel scarcity? Did anybody come out of media and say, "We thank God this year we didn't experience fuel scarcity"? Akwai wanda ya fito a media ya faɗa? Ashe kenan ba za mu gode ma ni'imar Allah ba? Sai dai kawai in ya zo mana da wani jarabawa, shi kenan mu ta ihu kuma mu ɗauka mu ɗora akan shugabanni.
Mejo Muhammad Lawal Yakubu ya shawarci 'yan siyasa da su guji bin hanyoyin da suka saba wa shari'a wurin neman mulki. Game da halayen da alkali ya kamata ya siffantu da su kuwa, limamin ya ce lallai ne alkali ya guji karɓar rashawa da kyauta daga hannun mutane, domin a cewarsa hakan zai iya canza hukuncin da alkali zai yanke. A ƙarshen huɗubar, Mejo Muhammad Lawal Yakubu ya yi wa sojoji da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma waɗanda suke yaƙi da masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara addu'ar samun nasara. A huɗubar wannan mako, babban limamin masallacin Juma'a na barikin sojoji da ke Bukavu, Mejo Muhammad Lawal Yakubu, ya tunatar da musulmi irin nauyin da ya rataya a wuyan shugabanni na yin adalci, da kuma 'yan siyasa na bin ƙa'idodin shari'a wajen neman mulki, da kuma alƙalai da su yi amfani da koyarwa ta shari'a wajen gudanar da alƙalancinsu. Daga masallacin Juma'a da ke barikin sojoji ta Bukavu, Nasir Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.